To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Matasa a Yau, wanda ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB, wato gidan talabijin da ke baje kolin harkokin siyasa da kuma batutuwan tattalin arziki. Sunana Yahaya Hassan Iyatawa, ni zan gabatar da shirin a wannan lokaci, kuma shirin na Matasa a Yau ya samu bakuncin Ibrahim Muhammad Bulama, wannan ɗan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amuran da kullum, arzikin matashi da ke kawo ƙoƙarin kawo sauyi a Najeriya. Ibrahim Muhammad Bulama, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Sannu sannun mu.
To Ibrahim, kai tsaye za mu tsunduma a cikin shirye-shiryen namu, inda za mu fara da batun farko, irin yadda dandazon matasan Najeriya ke yekuwa cewa za a fara zanga-zanga daga ƙarshen wannan wata na Yuli da muke ciki, kuma zanga-zanga za a safe kusan kwanaki 10 ana yin ta. Kana bibiye da yadda matasa ke ta yekuwa yin wannan zanga-zanga sakamakon matsin tattalin arziki da tsadar rayuwa da ake fama da ita. Kai wace matsaya ka ɗauka game da wannan zanga-zanga?
Alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah da ya bani dama na zo wannan filin PMB TV. Tambayanka da kai mun shi ne lokacin da ake abin nan yake cikin zafi. Ana gan matasa suna neman 'yanci, kuma neman 'yanci halal ne. In kuma an za ka neme shi a hanyar halal. Idan za ka nemi 'yancinka ba hanyar halal ba, to ba ta hargitsi ba, to shine za a yi magana.
ba ta hargitsi ba,
Tun da aka ce a yi wannan zanga-zangan cewa wannan gwamnatin bad governor, wato kenan Hausance gwamnatin mara kyau, gwamnatin nan, muna bibiya social media sosai, da su TikTok, da su Facebook, da su abubuwa da yawa muna bibiya, muna gani lokacin da aka fara abun cewa za a yi zanga-zanga a kawo hankalin gwamnati ta karkata akan tsadan rayuwar da muke da shi a cikin ƙasar nan. So kowa ya koma yana tunanin cewa wannan abun fa abu ne mai kyau, kuma neman 'yanci, kuma zanga-zanga, kuma a constitution ɗin Federal Republic of Nigeria an yarda da a yi zanga-zanga. Amma shi question ɗin, akwai abin da Bature yana ce masa question mark. Shin wane irin zanga-zanga ne? Malamai sun yi magana, masu sharhi da yawa sun yi magana. A lokacin da ake so a yi zanga-zangan, ba fuskan wanda suke so su yi zanga-zangan, ba fuskan su a waje.
Shugabannin zanga-zanga.
Shugabannin zanga-zangan ba su kusa nan. Kamar da ake ce su Tinubu, su malamin nan, su Bala Lau da su sauran da suka yi lokacin da aka yi, suka yi zanga-zangan, ai an gan fuskansu kuma an san su waye suka yi Suka shirya zanga-zangan.
suka shirya.
So ka gan da zanga-zangan da
Amma ba ka gani kamar ka yi sauri? In ka jira kila sai da za a fara zanga-zangan nan za ka ga wa'anda fuskokin da za su jagoranci wannan zanga-zanga.
Zan kai ka, ina zuwa, zan kai ka, kada ka damu, ina nan shirye da kai, zan baka ansa. Wato su sun nuna mana lokacin ma ai su ga su suke suna so su karbo 'yancinmu, wanda sun yi lokacin June 12 da sauran zanga-zanga wanda sun nuna fuskansu. Amma wannan ana so a sayar da mana an rufe akuya da fatan kura ne, ko me zan ci a taƙaice.
Saboda me ka ce haka?
Saboda ɗaya, kada mu yi ma dogon
Turanci.
Kai ka sani nan in sa ka nan babu. Ya nuna abubuwan da suke so su yi ba abu alheri ba ne.
Kamar da a ce yanzu zan buɗe maka waya na, akwai wanda yana ihu yana cewa 'yan Maiduguri, 'yan Borno State, yana na social media, yana na TikTok, yana cewa ga inda numban kada ku zo Abuja ku yi zanga-zanga a Maiduguri. In kuka fita zanga-zanga, ku je ku ƙone, ku ƙone, ku ƙone. So uku yake ansawa: ku ƙone gidan Kashim Shettima, ku ƙone ga duk wani dukiyoyin Kashim Shettima. Kaga sun fara faɗa abin da yake zuciyarsu.
To ba ka ganin shi wannan bai daga cikin wanda za su shirya zanga-zanga? Su wanda za su shirya
Shi fa yana ba da, wannan mutumin yana ba Bari gama, shi wannan din yana ikirarin shi ne fa yana ba da quote, ga quote naku 'yan Borno.
su masu shirya zanga-zanga ai kila za su ce
Duk mai ba da quote ai kasancewa yana ciki.
To amma baka tunanin ko na bogi ne?
Ko na bogi ne, ai su mu ba da na bogi yanzu muke amfani ba, da zahiri muke amfani. Ai ba zancen bogi, a zahiri muke amfani. Ai ya zama hasada, hasada kuma ai ba zai yiwu ba ai.
To amma Yanzu kai matsayinka na matashi ko shugaban matasa, na san kuna cikin kungiyoyi daban-daban na kawo ci gaba da sauyi a Najeriya.
Eh, daban-daban.
Ka san irin matsin tattalin arziki da ake fama da tsadar rayuwa da ake fama da shi. Matasa babu ayyukan yi, matasa babu enabling environment, matasa suna cikin wani yanayi. Indomie da suke sayi naira 150 yanzu ta koma 700, da kwai sai ta kai har 1000 da wani abu.
Su super pack.
Tun bayan zuwa gwamnatin shugaba Tinubu, ta yaya kake so matasa su tunkari wannan gwamnati, su gaya mata halin da suke ciki?
Mun yadda da fari mana an sa maka cewa ana cikin kunci kuma ana cikin wahala. Wannan babu ba tantama ba musu. Amma na ɗaya, idan za a yi neman yanci ko kuma ana neman a yi wani abu na gaskiya, a yi shi da gaskiya. In da surkulle da neman masifa da neman jefa mu cikin wani rigima daban shine muke yin magana. Kuma gwamnati, ni ina kan garu ne, zan faɗi gaskiya ne. Gwamnati tana yakan kokorinta mu gan cewa ta farfado, ta kawo sauƙi a wannan abin da muke ciki.
ta kawo sauƙi,
Amma kuma mu talakawa ya kamata kuma mu yi checking ɗin kanmu. Wani ne jiya yana ba da misali a Arise TV, yana cewa shi ɗan Kano ne, ya je Kano lokacin azumi, ana sayar da ruwan kankara na pure water, wato wanda ya zama Block na pure water guda ɗaya a kan kimanin naira 700.
Yi kankara. Mai kankara,
Wanda ya ce terrible, ya ce abin naira 100 ko naira 50, in ya yi yawa 200.
To ba ka gani ƙara farashin wutar lantarki da aka yi shi yasa kayan ruwa ya kankara yanzu mai lita nawa zai sha?
Ba wannan shi za ka lissafa ba. Waɗannan idan za ka biya wannan ɗin, ba zai taɓa yiwuwa ba wa itawa a ce ruwan kankara naira 700 idan akwai kishi a cikin ta babu.
In talakawa suna tausan kansu.
Eh, muna tausayin kanmu. Ya ce ya koma daga baya lokacin sallah. Ai to shi ne example ɗin da yake bayarwa, da ya koma lokacin sallah ya zama 200. So ka gani, ai daga 700 lokacin azumi, muna azumi, ba sassautawa yan wansu ma da suke azumi ba. Amma yanzu da lokacin da ya zamanto ba azumi, yanzu sun sauke shi 200. Lokacin ba mai ne ko ba gas ne?
To ba ka gani rana ta yi buɗewa, ana tsananin rana ne cikin azumi?
Wani ne rana ne yanzu ba yaushe aka fara da nan?
Yanzu
Wannan itawa, kada ka kare su, ka faɗi gaskiya. Lokacin ba ranar ne, sai yanzu ne ake rana, yanzu ne ma ba ranan, kuma kankaran waye ke sha yanzu?
Kana nufin ka ce yanzu kenan halin da ake ciki a Najeriya ba laifin shugabanni ba ne kawai?
Dukkanmu ne.
Mu kan mu.
Dukkanmu mu yi checking ɗin kanmu.
To yanzu me zaka ce game da wannan?
Allah ya ce idan shugabanninku ba kyau, ku talakawan kuma ku sake duba kanku.
To yanzu me zaka ce game da wannan zanga-zanga da ake
Abin da nake zanga-zanga da su, mu yi haƙuri mu koma drawing board dukkanmu, mu je
mu duba ina matsala take.
Zulum ya ba da example, a je a yi town hall meeting kowane state simultaneously lokaci guda a Najeriya duka, ko a gayyaci youth A gayyaci matasa su faɗi abin da yake zuciyarsu, kada a sake su, a sake su, kada a hana su, a ba da security, a ba su enough time, kowane matasa ya tashi ya faɗi abin da yake zuciyar shi. A ɗebo wannan na jihar Sokoto, na jihar Igbo ne, na jihar Lagos, na jihar Borno, na jihar Bayelsa, ko na ina, a ɗebo ra'ayin waɗannan matasan, menene yake damuwa da su. Sai a zauna da gwamnati, sai a fara duba, a ɗauko ɗaya bayan ɗaya, sai a samu maslaha. Wannan maslaha in aka samu, gwamnati in ta samu bakin zaren, sai ta sake gayyato matasan cewa, eh to fa ga abun, ga ƙorafinku da kuka yi mana, kuma mun zauna mun bincika mun gani gaskiya ne, amma ga sanadin economic ɗin kasanmu, maybe wannan ba mu da abin da za mu yi shi, amma ku yi haƙuri, za mu yi shi a lokaci kaza. Kuma ga immediate problems naku, za mu yi kaza. Abun education ɗin nan mun yi subsidizing abu kaza, abu kaza. Sai mu koma mu samu resolutions akan abun da muka yi. Ka duba mana Libya, ka duba mana Syria, ka duba mana Sudan.
Sudan.
Waɗannan ƙasashen har yanzu zanga-zangan ne, kuma zanga-zangan kamar wasa aka fara, yanzu ba ƙasan.
To ba ka gani ga Kenya kwanan nan sun fara, kuma har shugaban kasan ya janye wasu ƙarin haraji da ya musu. In ka bar matasan Najeriya, kila shi ma Tinubu zai ce ya dawo da ya dawo da litan mai 300.
Kenya ba Najeriya ba ne. Kenya ba Najeriya ba ne. Kenya ba Najeriya ba. Ka duba mutane miliyan nawa ne a Kenya, mutane miliyan nawa ne a Najeriya. Duk mutanen da suka fita a Kenya suka yi zanga-zanga ba su wuce mutanen Kano ba, duk Kenya gaba ɗaya. Najeriya ne, mutane ne kamar yadda Sheikh Aminu Daurawa ya ce, wanda za su fara zanga-zangan daban na fari, a tsakiya wanda za su zo su kwashe daban, a ƙarshen kuma waɗansu mutane ne daban za su ɗauka. To waɗannan wani irin mutane ne? You have to look at it. Ba shi ne nake baka example ba. Ka duba ba, gashi ba ya fita ya faɗa ya ce a ƙone kayan vice president, a ƙone gidan shi, a ƙone dukiyan shi, a ƙone gidan shi na ruwa, a ƙone. To kuma ga wani ya fito Ibo ya faɗa ya ce, kun san wanda suke zanga-zangan nan, wanda sun shirya zanga-zangan nan da ba ku ga fuskansu ba? Ya ce 'yan Biafra ne.
To ina ganin bari mu shiga batu na biyu. Har yanzu dai magana matasa, Ibrahim. Matasa suna ta koka a cewa a ba su dama cikin madafun iko na siyasa, a ba su madafun iko shiga cikin siyasa. Kwana-kwanan nan an yi wasu gwamnoni matasa wanda da kuma wasu ministoci matasa, an ba matasa dama amma sun ba matasa kunya. Kamar ministan bayar agajin gaggawa wadda ba daɗewa ba aka bata, har ma shugaban ƙasa ya dakatar da ita saboda zargin ta wawushe wasu makudan kuɗaɗe. Sai mu kwana-kwanan nan gwamnan jihar Kogi, shi ma matashi ne, an ba shi dama amma an same shi da laifi, ya kwashe kuɗin jihar kusan naira biliyan 80. Ya kake gani, shin a ba matasa dama, a ba su madahun iko, lokaci yayi, ko kai kana ganin har yanzu lokaci bai ba da za a ce matasa sun shiga cikin?
Lokaci yayi, lokaci yayi su sosai dama shi a
Amma ba ka gani kamar su Betta Edu da su Yahaya Bello sun shiga ciki kuma sun ba matasa kunya?
Eh to, ga Betta Edu, ga shi wa Yahaya Bello din.
Yahaya Bello.
To ga wannan fa, Basurun Bosun Tijani ya ba mu kunya ne?
Bosun Tijani.
Shi ba matashi ba ne?
Matashi.
Minista ne fa na communication guda.
Na ƙasa baki.
Na ƙasa gaba ɗaya. Wani ma ya taba jinsa akan wani abu, corruption ko wani abu? Ba wanda ya taba jinsa. Dama dole ne idan aka samu taruwan mutane daban-daban, za a samu bara gurbi ɗaya biyu a cikin. Kamun nan ana training. Yanzu ne matasa suka samu fara samun dama, za su je su tsaya sanata, za su je su tsaya House of Rep. Ka duba matasa nawa cikin House of Rep.
Wasu ma gwamnoni.
Eh, wasu gwamnoni. Ka duba matasa nawa a cikin House of Reps nan, kuma suna performing. Misali, akwai yara ƙanana daga Kano, akwai daga Kaduna, akwai mun gaya maka wayansu shekarun wayansu wanda suka dawo daga South East ko South West ma, za ka yi mamaki. Ai an ba wa Matasa dama, kuma yanzu an fara damawa da su.
To amma yanayin iliminsa, kana gani matasan yanzu sun samu ilimin da ya kamata a ce za a iya ɗaukar shugabanci a basu?
Dama kamar aka ce ana ciki ne, ai ana cuɗanya ne yau da gobe, su kuma za su goge gaba ɗaya. Ai ba wanda ya fara a shekara 70 ko 80 ya shiga cikin siyasa, babu waye. Dukkan su a matasan ne suka fara, suka girma, suka dawo nan. Yau Bola Tinubu yana shekara nawa, yau Atiku yake yin shekara nawa, haka su ma daga matasan suka tashi suka dawo. So saboda haka su matasa yanzu lokacin su ne, kuma daidai ne a ba su goya musu baya. Kawai dai abin da nake kira su, su guji son rai kuma su ɗauki haƙuri. Dole ne in ba abubuwan nan guda biyu ba za ka yi achieving a life ba. Lokacin da in kana duba na gaba da kai, to ka yi failing. Ka duba na baya da kai. Yanzu kawai matasa abin da yake damun mu kenan, mu daina duba na gaba da mu.
Kana nufin ka ce matasan sun yi zira ido akan abin da ke gaban su?
Eh, yayi yawa, shine kawai matsalar. Amma da suna bin step by step, kaga yanzu suna shiga siyasa. Suna shiga siyasa, suna tsaya gwamna, suna tsaya senators. Duk wanda shekarunsu ya kai, constitution ya ba duk wani abin da na kira, matasa suna tsayawa kan wannan abubuwan. Saboda haka matasa lokacin su ne.
Shirin Matasa a Yau ne ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na PMB, inda muke tattaunawa da Ibrahim Muhammad Bulama, wanda matashi ne da ke gwagwarmaya kawo sauyi akan abubuwan da suka shafi matasa a Najeriya. Za mu je hutun rabin lokaci kafin shirin ya ci gaba, ku dakace mu. Tuma da labar kamar dawa a cikin shirin na Matasa a Yau, inda muke tattauna da Ibrahim Bulama Muhammad, wanda ɗan siyasa ne kuma mai shari'a akan al'amuran da kullum, ko matashi da ke ƙoƙarin kawo sauyi a Najeriya. Ibrahim Muhammad Bulama, muna maka barkar dawa a cikin Batu na gaba da zamu duba shine game da harkokin kasuwanci.
Yawa.
Mafi yawanci za ka da manya-manyan attajirai da tije ne. Me yasa, me kake ganin shi ke hana matasa a harkar kasuwanci da sauran abin da ya shafi tattalin arziki, kusan ake barin matasa baya, sai dai su zama masu riƙon jikka?
Kasuwanci ko Kuma me za abin neman kuɗi.
Kasuwanci. Duk abin da ya shafi Saye da saidawa, eh.
Eh, abin ya nemi sayar da sayarwa, ai jari ne take yin shi. Kuma duk wanda iyayenmu sun ce duk wanda ya tashi da asuba ya riga ka tashiwa da asuba in za ku yi tafiya.
Yana gaba.
A ba yana gaba ba, wato ya kare kansa daga rana ne. Eh, kaman kai ka, kaman ni na tashi da asuba kaman ƙarfe 5, ina so in je wani waje, da kai ka tashi ƙarfe 10, muna yin ɗaya ne? Ai ba za mu yi ɗaya ba. So su manya, da muna so da ba ma so,
Sun san zafin nema.
Sun san zafin nema kuma sun riga mu. Dole ne mu yi ƙoƙari mu koya wajensu.
Mu bi sawunsu.
Mu bi sawunsu. Kamar ka je Kano yanzu, ai ba za ka ce a Kano matasa ba sa neman kuɗi ba ai. Tunda iyayensu in sun tashi suna tafiya da su kasuwa, har iyayen za su yi ritaya su bar musu su su gani abubuwan da ake yi a kasuwan. Ya kamata matasa yanzu kai yanzu kama akwai matasa ba yanzu ka je makanikai, za ka samu matasa suna secondary school. In sun tashi daga secondary school za su tafi wajen aikinsu na makaniki. Za ka samu matasa teloli barkate, lokacin aikinsu ya yi za su zo wajen aikinsu. Duk wannan ya danganta da environment ɗin matasa ne. In matasa inda suke environment ne na yawon banza da na wannan. Yanzu ka duba architects nan a Abuja nan, za ka ga yaro ƙarami yana da project a hannun shi, ya je ya gama university yana da project a hannun shi. To dole ne mu yarda da challenges din cewa mu ma lokacin mu zai dawo.
Kuma lokacin mu din yanzu ya dawo, tunda duk wani irin part din da nake gaya maka za ka samu matasa. Kawai hakuri ne fa za mu kara. In na ka nemi billionaires a matasa, za ka samu.
Amma ba gani kamar gwamnati ba ta, in kai la'akari da sauran kasashen duniya yadda ke tallafa ma ci gaban matasa da ba su jari da zuba kuɗi wajen harkokinsu, abin da ake ce mai enabling environment, kamar nan matasan mu suna fuskantar kalubale. Matashi ma ya fara tashi, abincin da zai saya ma matsala ce, ko kuma za a ga kamar yanzu an ce ₦70,000 shine mafi karancin albashi. In matashi na da burin ya shiga kasuwanci kuma yana aiki, yaushe zai iya tara wannan kuɗin? Ba a gani kamar kasashen mu Najeriya na Afirka babu abin da bature ke ce mai enabling environment sakamakon rashin mai da hankali na shugabanninmu?
Wannan tabbas haka ne, amma ina so kuma mu lura, idan kullum muna dubawa shugabanninmu, mu ba za mu tashi ba a cikin ba. Ka duba su China, aka samu yara suna primary, ba turanci ake koya musu ba, sana'a ake koya musu. Za a koya musu engineering work, za a koya musu inda za su haɗa wayan nan a cikin roba. Matashi in ya kai shekara 12, babu ma ya riga ya koya abin da zai yi. Mu din system namu na education namu ne, curriculum namu ne, shine matsalan mu babba. Baka jin turanci, baka da English, baka da maths, ko university ba za a ɗauke ka ba, komi kwakwalwanka. Ka duba ya matasa da suke yin mota, suke yin mashin, suke duk wani kere-kere da kake sama suke. Da a ce waɗannan matasan tun daga shekarunsu, ƙananan shekarunsu, aka ba su training suka tashi, da Najeriya yanzu muna cikin manufacturing. Shi yasa training din da muka samu ne shi yasa muke shan wahala. Eh, in ba dan wannan training din da muka samu an matsa mu an kulle mu ba, da a ce mun tashi tun daga secondary school a buɗe ko a primary school ko a nursery.
Muna sarrafa kayayyaki.
Eh, muna sarrafa, muna yin abubuwa.
Wanda ake cewa productive.
Eh, productive. To we are not productive. Wanda ma yanzu ma da ake ma dole ma an Eh, ko taya ne ma yanzu matasan suna zama productive.
Ko ta yaya ne? Suna nuna fasaha da hazaka ta kirkiro abubuwa.
Yanzu duk wani irin, kowane irin mota ka kawo yau, in ka kai shi wani workshop a local a waje, za ka samu matasa sun sauke wannan injin ɗin kuma sun ba injin ɗin kashi. Daga end of the day, insha Allah, inda abin da suke nema in sa za su samu akwai. Saboda haka matasa har yanzu muna da dama, ba wani yadda za mu yi mu ɓoye ba.
To, Ibrahim, wani batu da na ga matasa irin ka suna ta korafi a kai, suna ta maganganu a kan shi, shine yadda majalisar dattijai ta dakatar da Sanata Ali Ndume a matsayin babban mai tsawatarwa, kuma hamma jam'iyyar ta APC ta bashi takarda cewa in ma akwai wata jam'iyyar da yake da ra'ayin kaiwa ya fice daga jam'iyyar APC. Ana ganin demokuraɗiyyar nan demokuraɗiyya yanci, matasa na ta hankulan shiga demokuraɗiyya, ake ganin kuma yanzu kamar wannan yancin ma idan sanata da yawan wannan shekarun da ake ganin yana gogewa an tsira shi daga faɗi albarkacin bakin shi.
Shi Laifi ba shi ko ka daɗe a shekaru a wajen kana da shekaru ka daɗe ko baka daɗe ba, shi laifi laifi ne.
Ba gani wannan ƙalubale ne? Babba na yi, yaro na yi.
Eh, babba yana yi, yaro yana yi, wanda ya daɗe yana yi, wanda bai daɗe ba yana yi. Abin da nake so ka fahimta shine a shi kalman APC shi entity ne na kan shi, wanda zai kai ka shari'a za ka kai shi shari'a, kamar mutum ne.
Hukuma ce mai zaman kanta.
A hukumance abu ne mai rai ma'anan APC din, because Corporate Affairs Commission ne ko kuma INEC ta riga, tunda INEC ne ma ta riga ta ba sa license cewa suna da yanci, APC tana da yanci. So yanzu Ndume ya samu matsala ne tare da fatinsa. Fatinsa ne suka ce.
Amma in ya samu matsalar fatan shi ba yana wakilta al'umma ba, kuma he is elected, zaɓen shi.
To al'umma fa kowa Ndume ai bai zo a independent ba, ya zo ƙarƙashin party ne ai. A ƙarƙashin party ne ya zo ai. Yanzu ba yana cewa Ndume ya yi laifi a mutanen Najeriya ba, ko kuma Ndume bai kyauta wa APC ba ne. A'a, abu ne na siyasa, kuma siyasa ana yin shi ne hanyar da ake neman kuriya.
Idan za ka bawa ka ɗauki kafa, a ce za mu yi kokowa, ka gaya mun, ka ce mun ai ni ai itawa, in ka kama kafa na na hagu ai na faɗi, kaga ai na baka kofan da zan kada ka ne. So yanzu su party suna nuna cewa ai Ndume zana ba da kafa ne da za a ɗauka a kada mu shi, saboda haka gwandama bai san asirin mu ba. Shine kawai fighting din da ake yin da Ndume, ko gaskiya ko ba gaskiya ya faɗa ba, kawai dai su kuma siyasa in baka yanzu siyasu ba su kai 10 ba ne a Najeriya. Kana jin guda nawa ne?
Jam'iyyu guda uku dai na ko huɗu.
Eh, jam'iyyu nawa ne kake jin su? Kawai yawancin ka jima kenan APC, PDP da maybe Labour. Ko?
Sai NNPP mai hula ta.
A NNPP mai hulan me? Eh, to da shi. To yanzu ka ji wayansu a cikin 10 baka samu rabi ba ma, ko a cikin 20 baka samu rabi ba. Ai duk suna so su zama kamar APC din ne. So yanzu su APC suna tsoro ko kuma gwamnatin Najeriya tana gani cewa ana yaye mata zani ne. Idan akwai abun yayewa zani, bai kamata ya fito kamar a irin makafan da na zo na zauna ina magana ba, sai su shigo su zauna su yi magana.
Amma ba ganin kamar sanata a ce ya yi ƙoƙarin ganin shugaban ƙasa ya ƙi ganin shi, amma ba da cewa hatta ministoci ma 'yan fada, 'yan majalisar fada shugaban ƙasa an hana su ganin shugaban ƙasa, yana da 'yanci ya hito ga ka kalli fa demokarasi ake.
Kuma na mun yadda yanzu yanda yake da yanci zuwa wajen vice president, ya gan vice president Ndume din, ina ji in dai ba iyalinsa ba, kowane rana ko dare ko rana in ya ce zai gan vice president, zai iya gan vice president sai magana da shi. Kuma idan ka gan vice president, ai ka gan president. In kana da dama ka gaya masa, kai masa ƙorafi, kai masa ƙorafi. Kawai yanzu matsalan da aka samu yayewa zani.
Kamar cin fuska ne ga jam'iyya
Eh, kamar a cin fuska ne a ce sanato wanda Eh, shine kawai abin da yake faruwa.
ko tona asirin jam'iyya.
Amma
To amma ba ganin kila ya yi ta ƙoƙarin ya ga shugaba Tinubu ya gaya mai halin da 'yan Najeriya ke ciki, kuma ya ƙi gani, abin ya gagara, shi yasa ya yi magana saboda kila ta hanyar midiya ce kawai, kafafen yaɗa labarai, kila magana tana iya komawa kunnen shi shugaba Tinubu.
Eh, ai akwai kamar wayansu yanzu maganganun da nake so in yi, amma ina rufa musu zani ai. Maybe ko a madadin youth din nake magana.
Matasa.
Eh, a matasa ai zan rufa zani. Akwai kuma a madadin da in zan yi magana da gwamnati zan rufa zani ne ai. Ai magana ne in fita in ce ko youth din Najeriya ba sa kamar yadda Buhari ya faɗa, mai girma Buhari ya faɗa, ya ce akwai wani kalma da ya faɗa nan.
Ya ce ragaye ne zai ale.
Eh, raga ne, kaga ai ban kyauta ba ai. Ko? So shine abin da yake faruwa. Da a can Ndume at least ya raga ya faɗa, ya faɗa wayansu hanyoyi da za a bi a nemi sulhu, za a nema. Amma duk da haka har yanzu it's not late ai, ba cire shi a sanatan ba, kuma shi bai bar fatin ba. Shi dai ya ce ya tsaya a maganan da ya yi, kuma shi ba zai janye maganan shi ba. Eh, kuma fundamental right na Najeriya na constitution din, in ya faɗi abinsa yana da ra'ayi, saboda haka dole ne ya masa a ji shi. In kuma mun sulhu ne, sai tunda political party ne, sai a zauna sulhu, a hau tebur da shi a yi sulhu. Tunda mu ba ma so har yanzu faɗan ba ma so. Duk wani wanda ya ci gaba da faɗan ba zai yiwu ba.
A ci gaba da
Shi ya yi amfani da wani kalma a turanci ne, sun ce ma ya fi sata. Sun ce kamar ɗan handama ne ya ce musu ba ɓarayi ba ma 'yan handama. Wato in an ce ma ka ɗan handama, wato ba kana neman abin da baka ma amfani da shi za ka ɗauka.
ɗan handam wanda za ka tattara komi ma za ka ɗauka
To shi ne ya gaya musu. To gaba ɗaya a cikinsu suka ce suna da iyali, suna da mata, suna da yara, suna da abokanansu, suna da supporters nasu.
sarakai,
Ya za ka ce muna masu yin handama a cikin Najeriya?
handama.
Kuma ma ba bai tsaya ba akan waɗansu gurba, ya tsaya ne daga duk wani wanda yake cikin gwamnati.
Wanda ke fada shugaban.
Ya je fadan shugaban kasa da yana National Assembly da wayansu abubuwa, dukkan su ne ya hada ya yi musu kuɗin goro guda ɗaya. Shi yasa ya ka fusata.
To Hausa, jama'a, Hausa na cewa laifin daɗi karewa. Amma da shi Ibrahim Muhammad Bulama da muka kasance da shi a cikin shirin da matasa a yau, sai ni Yahaya Hassan iya tara da gabar shirin ke cewa mene lafiya.